Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 6 ga Nuwamban 2018, Yarima mai jiran gadon mulkin Birtaniya Charles Philip Arthur George ya ziyarci Najeriya. Yarima Charles ya sauka ne a birnin tarayya Abuja tare da mai ɗakinsa Camilla Parker Bowles. Bayan da jakadan Birtaniya a Najeriya Paul Arkwright da ministan hulɗa da ƙasashen waje Geoffrey Onyeama suka tare su, sai suka ɗunguma zuwa fadar shugaban ƙasa ta Aso Villa. A nan suka yi ganawar sirri da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Daga nan, Yarima Charles ya gana da manyan sarakunan gargajiya daga sassa shida na ƙasar nan a gidan jakadan Birtaniya a Najeriya da ke Abuja. Ita kuma mai ɗakinsa sai ta tafi Salamander Cafe, inda ta gana da ƙananan yara waɗanda ke karɓar horo kan rubuta ƙirƙirarren labari ƙarƙashin kulawar cibiyar bunƙasa al'adun Birtaniya, wato British Council. Washegari sai tawagar ta miƙa zuwa Legas. A nan Yarima Charles ya ziyarci wurin da dakarun sojin ruwan Birtaniya ke horar da takwarorinsu na Najeriya. Bayan nan ne kuma Yarima Charles ya gana da ‘'yan kasuwa kan yadda za su ba da gudunmawa wurin sassauta sauyin yanayi. Ya kuma tattauna da ‘'yan kasuwa masu tasowa waɗanda ke harkokin fim da waƙoƙi da kwalliya da kuma intanet. Da daddare kuma aka shirya masa liyafa a ofishin ƙaramin jakadan Birtaniya a Najeriya da ke Legas. A rana ta ƙarshe Yarima Charles da mai ɗakinsa suka dawo Abuja. A nan ya ziyarci maƙabartar tunawa da dakarun Afirka waɗanda suka rasu wurin yaƙe-yaƙen kare martabar Birtaniya a zamanin mulkin mallaka. Bayan da limamin addinin Musulunci da limamin addinin Kirista suka yi musu addu'a, sai Yarima Charles ya sanya musu fulawoyi a kan kabarinsu. Kafin ya hau jirgi ya koma gida, Yarima Charles ya samu ganawa da matasa masu bunƙasa noman acca da ƙungiyar samar da tsaftataccen ruwan sha da kuma jakadun zaman lafiya da aka horar da su a Jos. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.